Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 29. Kai ta jinjina masa, tana saka idanuwanta cikin nasa tare da ƙanƙance su. Ko ba za ka bayar ba? Da sauri ya ce, wa, ni? A wani akawun za a saka, ko tsabar kuɗin zan baki? Maimaita abin da ya faɗa ta yi, tana jujjuya kalamansa. Can dai ta ce ga lambar akawun ɗin. Ta miƙa masa takardar da ke dunƙule a hannunta tun shigowarta. A take Alhaji Mamman ya amsa, lokacin ya yi transfer na miliyan 10 da ta buƙata zuwa asusun da ta bayar. Nuna mata ya yi don ta ga tabbacin ya tura ɗin. Daga haka ta miƙe ba tare da ta ce komai ba, ta ƙetare shi ta wuce abunta, shi kuma bai iya dakatar da ita ba. Kai tsaye gida ta koma, sai dai tunda ta shiga ta rasa nutsuwa da kwanciyar hankali. Sosai ciwon ƙirjinta ya sako ta gaba, wanda ya tayar da hankulan jama'ar gidan har da Lantana da Larai. Gani suke kamar ba tashi za ta yi ba. Wannan dalilin yasa suka saka ta gaba, manya da yara sai kuka suke, kamar yadda kwanakin baya Hajjaju ta mata. Tana ɗura mata ruwan addu'ar nan ta fara kwarara amai, sai dai launin wannan da wancan ba ɗaya ba ne. Wannan karon wani jan amai ta yi kamar jini, wanda yake fitar da ƙarni kamar an yanka dabbobi. Gaba ɗaya babu wanda bai tsorata da al'amarin ba, musamman Larai da Lantana, wanda gaba ɗaya suka manta a gidan da suke ma. Suka mance da irin ƙalubalen da ke tattare da su. Hankalinsu ya tashi da irin abin da suka gani. Take jikunansu suka sake don tuna nasu irin tambayoyin. A haka Hajjaju ta kwantar da ita. Kamar yadda ta yi kwanakin baya, kwana 2 da samun sauƙinta ta fara ficewa. Tun ba a fahimtar hakan har su Hajjaju suka lura da ita. Da Hajjaju ta saka ta gaba da tambayar, sai abun ya kwaɓe, ta shiga cikin matsanancin yanayin da ya fara zama mata jiki a duk lokacin da za a kawo makamancin zancen nan. Nan dai ta zube yashe. Al'amari ya ta'azzara, Hamra ta tsinci kanta cikin tsaka mai wuya. Tsawon watanni 5 kacal, ta aro abubuwan da ko ita kanta za a sayar kuɗin ba zai kai a biya ba. Abin da ke sanya zuciya cikin ruɗani shine babu wanda ya san inda take kaiwa, amfani take da shi ko akasin haka, Allah kaɗai ya sani. Ita kanta ba ta san ina take kai abubuwan da take ciyo bashi ba. Hasali ma duk wanda zai tunkare ta da wani zance mai kama da hakan za a samu gagarumar matsala. A karan kanta da kuma zuciyarta, wannan tambayar takan hautsina mata tunani da lafiya. Wannan abu ya kasance mafari kuma mabuɗin wasu al'amura a rayuwarta. Ta zama kamar mahaukaciya, ba wai dalilin rashin samun nutsuwar zuci kaɗai ba. Suturunta sun gama mutuwa, in ka ganta ba za ka kwatanta saka ta cikin jerin mutane masu hankali ba. Mafari, tunda ta daina fita sai kuma ta kamu da matsalar ƙin mutane, ba ta so wani ya zauna kusa da ita, ba kuma ta son jin maganar mutane. Ba ta da wani sahihin aikin da ya wuce tunani da zancen zuci, yayin da take sakin magana ita kaɗai lokaci bayan lokaci. Hajjaju da ke ganin cewa lokaci ya yi da za ta isar da ƙudurinta a kan malam, ya sa ta fara kyakkyawan shiri don samar musu mafita. A ranar da ta fara aikinta a ranar ne wani abin mamaki ga ahalin ya faru. Ƙwanƙwasa ƙofa. Abin da tunda suke a tarihin rayuwarsu babu wanda ya taɓa ji, kama daga Hajjaju wacce ta kasance tubalin gidan, zuwa Hamra wacce ita ce za a iya cewa mutum ta ƙarshe a cikin gidan. Kallon kallo suka fara aika wa junansu, kasancewar kowa ya shiga yanayi na ruɗu. Ji suke tamkar ba da gaske ake wannan al'amarin ba, sai dai yadda ƙarar ƙwanƙwashin ƙofar ke shiga kunnuwansu babu ƙaƙƙautawa ya sa suka tabbatar wa kansu cewa ba wasa ba ne. A matuƙar zaburi Hamra ta tashi daga kan bujikurar tabarmar da dukkansu matan ke zaune, ta nausa ɗakinta da gudu tare da banko ƙofar ta saka ki. Can dai Hajjaju wacce ta fi kowa jin al'amarin a ranta, ta tashi cike da jarumta ta saka hijabinta, sannan ta nufi hanyar waje, yayin da kowannensu ke binta da kallon mamaki. Ita dai fatanta ɗaya, Ubangiji ya sa alkhairi ne ke zuwa gare su, Ubangiji ya sa zuwan ƙarshen wahalarsu da gwagwarmayarsu ne ya zo. Tana isa a hankali ta bi ƙofar, wacce tun ranar da ta shigo ta cikinta ba ta ƙara kallonta ba. Wata nauyayyar ajiyar zuciya ta sauke, saboda yadda aka ƙara buga ƙofar, yayin da take jin ‘yan ƙananun suruce-surucen da ba za ta iya tantance me ake faɗi ba. Tabbas ta yi matuƙar kewa, kewa har kewa, kewa ta mutane. In ta ce mutane, to tana nufin abokan arziki da kuma dangi, ba wai ahalinta ba. Tunanin Hajjaju ya katse ne da wani irin bugu da aka aika wa ƙofar, wanda ya razanar da ita. Da sauri har hannunta na karkarwa ta janyo ƙofar ciki.
A matuƙar rikici ta dawo baya tana dafe saitin zuciyarta. Ƙwarai ta daɗe bata ga mutane ba, tana da kuma buƙatar hakan, amma ba irin waɗannan mutanen ba. 'Yan sandan da ke binta da kallo ta ƙara kalla tare da runtse idanuwanta, ta ƙara buɗewa tare da fatan kada ta gansu da zarar ta buɗe idanuwanta. Ya dai baiwar Allah? Anya wannan tana da cikakken hankali kuwa? Ɗaya daga cikinsu ya tambayi ɗan uwansa wanda ya kasance kalar kayansu ɗaya. Na ukunsu da yunifom nasa ya bambanta da nasu ne ya bi shi da amsa da faɗin ba wannan ya kawo mu ba. Sannan ya murtuƙe mummunar fuskarsa ya dubi Hajjaju a kausashe ya ce, "Malama, mai gidan muke nema." Muryar ta na rawa ta ce, "Baya nan. Za ki shiga ki kira mana shi ne ko kuwa?" Ya faɗa cikin sigar umarni yayin da fuskarsa ke nuna cewa baya son wasa. Ka yi haƙuri, nan gidan babu kowa a cikinsa sai mu kaɗai, babu wanda ya taɓa zuwa sai malama shut up! Ya yi saurin dakatar da ita. Me kike nufi da babu kowa sai ku? It's okay, babu kowa amma wannan fa. Ya miƙo mata wani katin hoto, da sauri ta karɓa da hannuwanta wanda ke ɓari tare da tsurawa katin ido. A ɗan kiɗime ta ce, "Hamra!" Sai kuma ta kalli 'yan sandan tare da faɗin, Me kuke so? Wannan ta hoton. Da sauri ta ƙara mai da idanuwanta kan kyakkyawan hoton Hamra da ke hannunta. Wannan dai ta hannun naki. Ɗayan ya maimaita yana binta da wani irin kallo. Da hannu ta masa alama da cikin gidan. Kai ya jinjina, ya ce, "Ok, ko za ki kira mana ita?" To, to, to. Ta faɗa tare da shigewa gidan da sauri ta banko ƙofar gidan. Tana gama shigowa gidan ta sauke ajiyar zuciya, yayin da sauran mata da yaran gidan suka tsura mata nan mujiya don jin me yake faruwa. Ganin bata ga Hamra cikinsu ba, ya sa ta shige ciki ba tare da ta ce da su komai ba, hakan ya sa suka bi ta baya kamar jela. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shine abin da Hajjaju ta furta, yayin da mukarraban da suka take mata baya suka baza ido don ganin me yake faruwa. Yanayin yadda suka ci karo da ita ya sa Lantana dafe ƙirji, yayin da Larai ta kwalalo idanuwanta waje hannayenta na karkarwa. Cike da ƙarfin hali Hajjaju ta tsugunna ta kai hannunta saitin hancin Hamra wacce ke yashi ƙasa kamar gawa. Jin tiririn numfashin da ke fita daga ta ƙofofin hancinta ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da juyowa ga su Lantana. Ta ce, "Ku taimako da ruwa mana." Da sauri Lantana ta fice ta kawo ruwan, sai dai fara shafa mata ke da wuya suka fara jiyo ƙwanƙwashin ƙofa. Hakan ya sa Hajjaju yi wa Lantana alama da ta dubo, ita kuma ta ci gaba da shafa wa Hamra ruwan, wanda har yanzu bata da tabbacin tashin nata. Bayan wasu mintuna sai ga sallamar 'yan sanda ukun da ke jira tun ɗazu a musu sallama da Hamra, waɗanda matan gidan da bakinsu ya yi ƙaura da magana saboda al'ajabin da ke musu rakiya. Karo suka ci da 'yan sandan wurin ɗebo ruwa ta ci gaba da shafawa Hamra. Turustai ta fara kame-kame. Ina matar nan take ne? Ɗan sandan ya tambaye ta. Eh, eh, ba ta da lafiya. Dama, eh, ba ta da lafiya. Ƙarya kike. Ya katse ta a kausashe. Wallahi, wallahi ko numfashi ba ta yi, ko mutuwa ta yi, ba mu san asibiti ba da mun kai ta. Tsawon wani lokaci 'yan sandan na tattaunawa, daga bisani suka tsaya akan fitar da ita a kai ta asibiti ƙarƙashin kulawarsu. Hakan ce ta kasance karo na farko da Hajjaju ta fita daga gidan malam bayan shekaru 23. Tunda suka fita suka fara tafiya cikin motar 'yan sandan, take bin ko'ina da kallo kamar wata baƙauyiya. To baƙauyiyar ce ma, yaushe rabon da ta fita? Wasu siraran hawaye ne suke sintiri akan fuskarta yayin da suke ɗisa kan fuskar Hamra. Damuwarta a yanzu shine Hamra ta tashi, tunda dai yanzu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Kafi da duk wani siddabarun malam a kansu ya karye, abu na gaba shine su nemi danginsu. Domin hawayen Hajjaju da ke ɗisa kan fuskarta ya sa ta sauke ajiyar zuciya. A matuƙar firgici ta cilla wani irin ihu, har sai da ɗan sandan da ke tuƙin motar ya kusa sakin steering wheel na motar, sai dai ambaton sunan Ubangiji da ya yi ya kawar da faruwar mummunan al'amarin. Hajjaju kam rasa inda za ta saka kanta ta yi, yayin da take ta ƙoƙarin lallaɓa Hamra wacce jikinta ke famar ɓari. Isar su asibiti kenan, ita da kanta ta fita. Abunka da asibitin gwamnati sun daɗe kafin suka samu katin ganin likita, nan aka duba details ɗinta. An likitan bai ga komai ba, duk kuwa da cewa tana da existing heart attack. Bayan sakamakon ya kai kunnen 'yan sandan nan suka kwashe ta suka wuce da ita police station. Direct ɗakin da ake ajiye masu laifi aka nufa da ita. Hajjaju kan baki sake take kallon ikon Allah tare da tunanin mai Hamra ta aikata da za a kai ta cell a ajiye. Babban cikinsu wanda ta kula shi ke ba su command ta kalla cike da girmamawa. Ta ce, "Yallaɓoi." Kai ya ɗaga alamar yana sauraron ta. Ƙasa ƙasa ta yi da murya ta ce, "To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.